Ministan ƙasar mamayan da kuma wato sauran membobin da aka kira da ministoci da a kame su. Hakan yana da kariya ta ɓangaren diflomasiyya a matsayinsa na shugaban gwamnati mai ci. A ɓangare na biyu, tasirin ƙawance da ƙasar mamaya. Ƙasar mamaya ta dogara ne da ƙarfin Amurka da wasu ƙasashen Turai waɗanda ba za su yadda da duk wani mataki da zai rage tasirin ƙasar mamaya a Gabas ta Tsakiya ba. Amma duk da wannan ƙalubale, sakamakon ɓangaren siyasa ya riga da ya faru, tunda Turkiyya ta riga ta ɗauki wani matakin, kuma hakan zai ƙara zama wani abun kunya ga ƙasar mamaya. Bugu da ƙari kuma, wannan mataki yana iya shafar hulɗa tsakanin Turkiyya da Amurka a matsayin wato Turkiyyan ta memba ta NATO. Alƙiblar shirin siyasan Erdogan na cikin gida da kuma ƙasashen waje zai ƙara fuskantar suka ko yabo. Kuma wannan al'amari ya tura saƙo ne ga ƙasashen Musulmi da ɓangaren Amurka su sake tunani akan rawar da za su sake takawa. Bugu da ƙari kuma, matakin yana iya shafar hulɗar Turkiyya da Amurka, duk da dai Turkiyyan ta kasance a matsayin wata memba ce ta NATO. ‘Yan uwa, ya kuke ganin wannan al'amura da suke faruwa tsakanin Turkiyya da ƙasar mamaya? Yaya Amurka za ta kalli wannan al'amari? Shin Erdogan wannan karan da gaske yake ne ko kuma wani sabon salon siyasa ne? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.